Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau Faransa ta bayyana rahotanni da suke zuwa daga ABC News. Faransa ta ayyana ko za ta ayyana ƙasar Palestine a matsayin cikakkiyar ƙasa. Kuma shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya bayyana cewa dole ne a tsayar da wutan nan take, kuma dole ne a saki dukkanin fursunoni, sannan dole ne a kuma kai wato abincin agaji ga mutanen Gaza. Kuma dole ne a tabbatar da cewa an karɓe makaman mutanen Hamas, a tabbatar da cewa babu Hamas, sannan a ƙara gina Gaza, sannan a tabbatar da cewa Palestine ta zama ƙasa wacce take ƙarƙashin kulawa ta Isra'ila. Isra'ila ta kasance ita ce take da cikakken wato iko na sanya ido akan tsaron Middle East gaba ɗaya ko yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan shine abin da wato Faransa ta ayyana a yau. To bayan ayyana wata kenan, sai aka samu rahoto ita ma Saudiya ta mai da hankali, ta bayyana nata abin a hukumance, inda ta ce ta amince kuma ta ji daɗi da irin shawara ko kuma hukuncin da ƙasar Faransa ta yanke, kuma ta amince da shi, kuma ta yarda da irin wannan shawarwari da Faransa ta yanke na cewa za ta yi recognizing ɗin Palestine a matsayin ƙasa. To waɗannan su ne labarai guda biyu. Abin da yake faruwa a cikin wannan labari wani sabon makirci ne, duk da mu a wurinmu ba sabo ba ne. Sama da shekara 2 na yi maganganu a kan wannan matsalar, inda nake cewa sun ba wa Saudiyya wata matsaya ne ta riƙe musu ita, cewa kowane lokaci aka motsa, Saudiyya za ta ce tana goyon bayan two state solution. Saboda idan yaƙi ya karye an rasa yadda za a yi, to ya zama dole an tabbatar da Isra'ila a matsayin gurin, sannan kuma an halasta Isra'ila a wurin, an kuma halasta wato Palestine. Amma Palestine ɗin za a halasta ta ne ƙarƙashin Isra'ila. Kun ga dai a nan Saudiya ta ba wa Isra'ila cikakkiyar kariya. Tuntuni wannan matsayin Saudiya ce, in mutum zai duba zai ga jaridu sun fi 100, matsayarta shine ta yadda da two state solution. A dawo tun 1976, 1967, sorry, 1967 shine abin da take fata. Wannan shine matsayin Saudiya ta shekara 5, shekara 6, shekara 7, shekara 10, shine matsayin Saudiya. Tun da aka fara wannan yaƙin, kowane lokaci in za a yi faɗa wannan ce matsayarta. Idan faɗa ya ƙi yiwuwa, to dole a recognizing Isra'ila a matsayin ƙasa, ya zama ba wanda zai harassing ɗinta, tana nan a inda take, sannan kuma a yarda da cewa Palestine ɗin ƙasa ce, amma fa sai in tana ƙasan Isra'ila. Tsaronta da komai, ba ma tsaronta ba, tsaron Gabas ta Tsakiyan gaba ɗaya ƙasashen musulmin, ita Saudiya sai in an amince tana ƙasan Isra'ila sannan ta amince ta yarda da tsarin. Wannan ba abu ne ɓoyayye ba, abu ne da yake a fili, ba manazarta ba ma, hatta gama garin mutane in dai suna karanta labarai yau da gobe sun san matsayarta akan wannan. To wannan ma garce ta kai gari, kuma ya biyo bayan furuci da maganar da Ayatollah Ali Khamenei ya bayar shekaran jiya, kwana 3 kenan, ya bayar cewa lalle ba za su iya lokacin zuba ido kan wannan matsalar kashe-kashen rayukan da ake ya ƙare. Ba za su yi ba. Wannan yunwar da aka ba al'umma Annabi a ciki, mutanen Palestine, ya ƙare. Dole a san hanyar da za a bi a ba wa mutanen nan abin da ya kamata, saboda sun maiɗa wuta suna kashe mutane yadda ya kamata, suna kashe mutanen wato Palestine. Kuna kallon dai irin rahotannin da muke kawo muku nan, kullum an kashe 100, an kashe kaza, ba su ce komai ba Larabawan, ba abin da suka ce. Ba kira taron ƙungiyar Larabawa ba, ba kira taron ƙungiyar ƙasashen musulmi ba, saboda me? Saboda ana kashe Falastinawan ne. Amma da Isra'ila ake duka, da yanzu an kirawo taro, da yanzu sun kira taro suna cewa abin da ake ba daidai ba ne, dole a samu maslaha. To a yanzu dai kun gani a wannan jan kunne da yayi Da kuma ƙoƙarin kiran wato Majalisar Kiristoci ta Duniya da cewa lallai a zo a zauna kan maganar Gaza, a kuma zauna kan maganar Isra'ila, ƙara a ƙure haƙurin Jamhuriyar Musulunci, za ta yi abin da fa zai zo zai zama wa duniya mara daɗi. To wannan dalilin yasa suka zo suka yi ta yin wannan abubuwa, suka dakatar. Shine aka ce an buɗe abincin yau, an shigo da shi, ana ta shigo da shi, an yi kaza, an yi kaza. Shine har yau kuma aka ce to a koma kan wancan plan ɗin na Saudiya, dama plan ɗinsu ne. Wannan abu da su ɗin da Saudiyar da su masu goyon bayanta da Isra'ilin da Amurka, dukansu suna kan lokaci ne. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokaci ya kusa da gaba ɗayansu Allah zai tashe su gaba ɗaya daga aiki.